Wato matsalar mutum maƙaryaci, shi fa ko tambaya kai masa, to da ƙarya zai mayar maka da amsa. Yanzu ku duba yadda malamin addini yake kantara ƙarya kawai saboda tsabar neman matsalar biyan buƙatar siyasarsa da kuma neman cin zaɓensa don ya yaudari al'umma. Wanda shi ne ya yi maganganun da kansa a can baya, amma yanzu tsabar ƙeƙashewa da goge idanu da rashin tsoron Allah, wai har yake ƙalubalantar ɗan jarida cewa a kawo masa, shi bai taɓa faɗa ba, a kawo masa inda ya ce ya haramta siyasa ga malaman addini. Ga clip ɗin nan yana yawo, duniya ta gani baki ɗaya, kuma za mu kawo masa don mu ƙara kafa masa hujja. Wanda mu mun san ko ba mu kawo wannan shaidu ba, duniya ta san cewa abin da yake faɗa fa ƙarya ne. Wanda wannan shine babban abin da muke gudu dama ga malaman addini. Ka shigo harkar siyasa ka dinga ƙarya, zamba, damfara, cin amana, take haƙƙin bayan Allah da sauran abubuwan da duk ba su dace ba, wanda dukkaninsu kaba'irai ne, manya-manyan laifuka ne. To gashi yana aikatawa. To a matsayinka na malamin addini da ka aikata wannan bisa saninka, to ashe ɗan siyasa idan yayi ma shi sunna yayi kenan, bai komai ba. Tunda kai ne abin koyi, kai ya kamata a gani a wurinka. Yanzu ina magoya bayansa da suke fitowa suna cin zarafin bayan Allah, suke kafirta waɗanda suka kalubalance shi ko suke masa adawa ta siyasa, suke ganin kamar cin zarafinsa ake a matsayinsa na malamin addini? Duk ba wannan ba ne. Shi yasa muka ce in mutum zai shiga siyasa a matsayinsa na malami, ya cire harkar matsalar addini a cikin siyasa, ya shiga a matsayin honorable. Dan siyasa ta gaji adawa, ta gaji zubar da mutunci, ta gaji ƙarya da cin amana da damfara. To a matsayinsa na wanda ake tunanin wai zai shiga dan ya kawo gyara, dan ya gyara sauran waɗanda ake kallon su da gurɓatattu, to gashi yanzu wanda Bahaushe ya ce tun daga Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Gashi tun ba a je ko ina ba shi ya fara da ƙarya da yaudara. Sai ku gaya mana ta ya za ku gyara shi. Bari mu samu ku kalli bayanansa.
Gaba na biyu, ka kawo min inda na kira na ce a shiga siyasa haramun ne, ina neman wurin.
Akwai karatun da kake cewa idan har malami yadda ya karɓi a mukamin siyasa, watakila daga baya ma in ana ce mashi malam za a koma ana ce mashi Garba.
To, a ina na faɗi wannan maganar?
Akwai
Ka sa abin da baka ganewa?
Na'am.
Clips da yawa ana editing ɗinsu ba yadda na faɗa ba. Na biyu, ba akan context da na yi magana akai. Yanzu misali, ɗaya daga cikin hudubar da na san wasu suna iya canja ma'anarta, na hau mimbari ina wa'azi nake cewa ban shiga meeting ɗin siyasa ba, ban shiga jam'iyya, ban yi kaza ba. Na farko abin da zaka kiyaye, na yi magana ne fa bayan debate ɗina akan cewa karatun boko halal ne, aikin gwamnati halal ne, dimokuraɗiyya halal ne. Bayan fa debate ɗin ne da shekara 2 aka yi kuɗubar. To ta za mutumin da ya zo ya yi debate da masu haramtawa kuma za ka ɗauko ta magana da ya out of context ka saka? Na biyu, inda na faɗa cewa ban taɓa shigan nan ba, ba fa cewa ne haramun ba ne. Yau idan kana azumi muka zo buɗe baki, sai aka kawo shinkafa da sai ka ce ni ba zan ci ba, ɗan wake zan ci. Ba zai hana kuma faran Alhamis in an kawo shinkafan ka ci, wannan bai zama contradiction ba. In ma ka ce ba ka shiga, yanzu ka shiga, ai canja ra'ayi ne.
Kamar yadda shi ya yi maganganunsa a can baya kuma wanda za mu tunatar masa da su. Ya ce shi fa baya goyon bayan a baiwa jagororin addini masu karantar da addini a ba su political appointment, saboda hakan cutar da addinin Musulunci ne. Hakan cutar da addinin Musulunci ne. Ashe duk abin da zai cutar da addinin Musulunci ko ba haramun ba ne? To babban abin da ya kawo misali da shi shine idan har aka baka political appointment, ka koma ƙarƙashin wa'annan 'yan siyasa da kuma gwamnati, sai yadda suka juya ka, ba za su taɓa bari ka faɗa musu gaskiya su ɗauka ba. Idan da suna kiranka da ya shek ko akar makallau, to daga lokacin fa ka koma garbati a wajensu. Za mu kawo masa wannan bayanan domin ya ƙara tabbatarwa. Kun ga kenan ashe idan ka koma harkar siyasa ka wulaƙantar da addini, ka kuma cutar da addini, kuma gashi yau ya tsinci kansa a ciki tsamo-tsamo. Kuma shi da yake tunanin zai kawo gyaran, sai gashi kuma ɓarna yake aikatawa don an samu ƙarya da yaudara. Wani irin addini ake wannan? Idan kuma ka ce na da ai ra'ayi ne, ra'ayinka ya canza yanzu, to me yasa da ɗin baka fito ka faɗa a matsayin cewa ra'ayinka ba ne hakan, baka ƙaunar harkar siyasa? Ka zo ka ce baka siyasa, baka harkar jam'iyya, baka taɓa siyasa ba, baka taron siyasa, baka meeting ɗin siyasa. Kai sai dai a ganka wurin meeting ɗin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga baya yanzu ka dawo kai ƙarya ka ce ai kai tsohon ɗan jam'iyya ne, amma kana siyasar ka ne ta farin kaya.
Ba na cikin wanda suka riƙe ciyaman ɗin jam'iyyar party, ba na cikin wanda suka riƙe sakatare, ban taɓa shiga meeting ɗin siyasa ba. Mu abin da muke shiga meeting ɗin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ban taɓa shiga
Yanzu abin da ka faɗa daidai ne, amma akwai justification. Historically, da yawa sun ɗauka wai yanzu ne muka shiga siyasa, ba yanzu muka shiga ba. Ana harkar siyasa da ni tun 2001. Sai dai 'yan siyasa kala biyu ne, kamar yadda jami'an tsaro kala biyu ne. Akwai jami'in tsaro mai uniform, akwai maran uniform. Mu mun daɗe a siyasa da farin kaya ne.
Masu da'awa na full time, wanda mutum bai da aiki daman sai karantar da musulunci da wa'azi, waɗanda suka yi fice a cikin al'umma, gaskiya ba na goyon bayan a riƙa ba su political appointment na siyasa, don cutar da musulunci ake yi.
Idan kana yi wa mai mulki nasiha yana jinka a matsayin akara makalla, ran da ya baka commissioner ko advisor ko director ko kaza ko kaza, daga ranar ka zama yaransa. Idan shek yake cewa ya imam, sai ya juya ce maka garbati.
Mutane sun ɗauki wannan a matsayin fatawa, sun yi aiki da shi. Idan har ra'ayinsa ne, me yasa bai fito ya ce shi baya ra'ayin harkar siyasa ba, ya soke ta da iya ra'ayinsa ba da addini ba? Sai ya soke ta da addini. Yanzu kuma sai ya dawo ya canza ra'ayi. Ashe dama addini mutum yana amfani da shi wajen son rai. Lokacin da baya son abu sai ya kushe shi da addini, lokacin da kuma yake son shi sai ya dawo ya gyara shi da addini don ya ribaci al'umma. Da haka al'umma, ku san mutumin da za ku zaɓa, ku san wane irin mutum ne yake mu'amalar ku a matsayin jagora ko kuma shugaban ku. Daga lokacin da aka fara ɗora shi har zuwa yanzu da ya yi koke-kokensa ya gama cewa kada Allah ya kawo ran da suna kallo za a yi zalunci su gagara yin magana. Zaluncin ƙaruwa yayi ko kuma raguwa yayi? Da wannan kaɗai ya ishi mai hankali ya gane gaskiyar Naja'atu. Da kuma bugu da ƙari, magana da Dr. Jaki yayi, ya ce wannan mutumin maƙaryaci ne, shi baya ma sauraron sa, bai taɓa sauraron shi a matsayin wanda zai tsaya ya amfana da shi ba, dan ya san yana da wahala ya yi magana ta minti 5 bai yi ƙarya ba a ciki. To gashi gaskiya tana bayyana fa.